Dalilin da yasa suka tattara jama'a kenan gindin su, saboda wannan jama'a sun yi kafin ɗinsu ne fa, da shi suke kasuwanci. In tabbatar maka da wannan, saboda kai ka ga yawan jama'a su sai ka biya musu buƙata.
Haka yake.
Al'ummar da suka tara ɗin nan, to saboda kai ka ga yawan wannan jama'a, shi kuma sai ya ware sai ya je ya anso saboda yawan waɗannan al'ummar da ya tattara. Yanzu kuma babu su, duk mun kore su. Kowa ya kama addinin shi tsakanin shi ga Allah, bai da gunki. Yanzu ba mai gunki nan kasai sam sam. Duk wani wanda ya zanna aka gunka shi, to mun kori kowa ya je ibada tsakanin shi ga Allah.
Gaskiya ne.
Za a koya mutane karatu, ka koya musu karatu, amma magana ka zo ka je ga 'yan siyasa kana cewa wai ko a biya min buƙata kaza, wai hada cewa fa wai in aka saki wani, wani ne da ke daure, wai in aka sakai wai ba za mu zaɓe ku ba. Yau ta wajen kin Allah irin wannan ba. Saboda haka kar ku ƙara bari su ba ku tsoro in dai zancen wannan abun ne. Kuma wannan abun da kake gani ba abun da yake jawowa kawai sai rashin sana'a. Dalilin ba su da sana'a ne. In suna da sana'a to babu yadda za a yi su tattara waɗannan mutane su maida su su ne sana'a su.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Domin ke hukuma ki lura, duk wanda kuka ga ya zo wata unguwa haka kawai ya zo ya kafa islamiyya zalla, ba koyar da sana'a, ba koyar da wani ilimi na zamani, haka kawai ilimi zalla, sana'a islamiyya zalla, to maza a tilasta mashi ya sa ilimin sana'a a wannan makarantar. In ba haka ba a tada shi daga wurin. Saboda in aka sake bai koya musu sana'a ba, to zai tara 'yan ta'adda ne wannan wurin kawai, saboda za su girma ba sana'a, kowa ya je ya buɗe masallaci ya zama yana tunzura jama'a, in ba a biya mai buƙata ba kuma ya ma gwamnati bore. Duk wanda ya buɗe wata islamiyya, gwamnati maza ki zo mai da tsari na sana'a, ki ce to a sa ilimin zamani kuma a sa ilimin sana'a wurin na, a koya masa boko, a koya masa sana'a. Saboda ko da mahaifinsu ya ce shi bai so a koya masa boko da sana'a, shi mahaifin nan ba mutuwa zai bai 'ya'yan nan ba su rayu tare da jama'a, a ban ma hukuma su da sauran mutanen gari. Da haka ko bai yadda ba shi uba, lalle yaran nan sai sun koyi sana'a. Gwamnati kake ɗauke wannan abun da wasa. Dole duk wanda ya buɗe islamiyya, wallahi ka kuma shi karatu zalla, sai an koya ma yaran sana'a. Annabi da ya kawo Qur'ani fa sana'a yake. Ha, annabi da ya kawo Qur'ani sana'a yake, Qur'ani ya gaya mana. Wa qalu ma li hadha rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaqi. Aka ce dukkan annabawa ma, wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq.
qablaka Ƙwarai kuwa.
Ashe su kansu annabawa sana'a suke. To kai kuma ya ka buɗe islamiyya baka koya ma yara sana'a ba? Da haka duk wanda ya buɗe islamiyya unguwarku, lallai a gaya ma hukuma ta zo wurin, ta sa tsarin boko, ta sa tsarin sana'a, su yi karatun addini kuma ya zama suna da sana'a. In ba haka ba kuma su zama ma gwamnati barazana. Ko ya ce bai so, shin da wama zai da 'ya'yan nan ba tahiya zai ba su ba?
Ya zai basu.
Ko kai ka haihi yaro daga inda ya kai dan shekara 20, dole shi ma fa ya fara yin buƙata tashi ta kanshi. Kuma ana nan ma sai ka mutu ka bar wannan yaron, to ka ban ma hukuma ƙalubale.
Ƙwarai kuwa.
Dan duk sanda ya laifi ai hukuma za a kai mashi ko? Ina fata an gane. Saboda haka wannan wajibi ne, dole ne duk inda aka buɗe wata islamiyya, to kakku da wani ustazu ya zo buɗe muku islamiyya haka kawai ba sana'a. Dole sai an koyar da sana'a. Duk.